Gwamnatin Najeriya tana duba yiwuwar ɓamɓarewa ƙarin mutane miliyan 12 talauci a Najeriya da yunƙurin ba su tallafin da za su magance matsalolinsu na gaggawa. Wanda gwamnatin tarayya ta bayyana cewar yanzu haka akalla sama da mutane miliyan 3 a Najeriya suna amfana da tallafin da ta fitar don ganin magance talauci da kuma rage raɗaɗin halin rayuwa da ake ciki. Don haka daidai wannan lokaci tana duba yiwuwar sake ƙarin mutane ɗaiɗaya har iyali mutum miliyan 12 waɗanda za a baiwa tallafin kuɗaɗe daga gwamnatin tarayya domin su amfana da shi tare da magance talauci. Ministan kuɗi da tattalin arziki a Najeriya, wato Wale Edun, shi ne ya bayyana haka a wajen wani taron ma'aikata da aka gudanar da shi a jihar Akwa Ibom, wanda rahoton ya fita a safiyar wannan rana ta Alhamis 22 ga watan 2 na shekarar 2024. Wale Edun yana ƙara bayyana cewar al'ummar Najeriya su yi haƙuri, domin duk wannan mataki da gwamnatin tarayya take ɗauka mataki ne da zai samar da jin daɗi da walwala tare da warware matsaloli a nan gaba. Don haka gwamnati take yunƙurin ɗaukan wancan mataki na ƙara tantance aƙalla iyalai da suke cikin halin haƙula'i na talauci, domin ba su gudunmawar tallafin waɗancan kuɗaɗe da za su yi amfani da shi wajen biyan buƙatunsu na gaggawa tare da rage talauci da rage raɗaɗinsa. Sai dai koya kuka kalli wannan al'amari da yunƙuri na gwamnatin tarayya na ƙoƙarin tallafawa wasu daga cikin al'ummar Najeriya don rage raɗaɗi? Kuma wannan kuna ganin ka iya magance matsalolin da talakawa a Najeriya suke fama da shi tun bayan janye tallafin man fetur da kuma kulle boda da tsohuwar gwamnati ta yi a Najeriya, haɗi da hauhawar farashi? Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai.